Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma, mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki matasa aiki a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da kayayyakin koyon aiki ga ƙananan makarantun firamare. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta dakatar da zanga-zangar kwana 2 da suka shirya. An gudanar da zaɓen ƙungiyar 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Damaturu, jihar Yobe. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin aiwatar da rahoton Orosanye. Ga cikakkun labarin. Gwamnatin jihar Zamfara ta amince da a ɗauki matasa 250 aiki a matsayin jami'an kula da hanyoyi a ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa, Zarota. Hakan na da manufar rage cunkoson ababen hawa da haɗurra a manyan hanyoyin jihar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da Daraktan Janar na watsa labarai a fadar gwamnati, Nuhu Salihu Anka, ya saka wa hannu. Wakilinmu Imrana Bashir na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ɗaukar ma'aikatan na da manufar rage zaune gari banza a tsakanin matasa da rage raɗaɗin tattalin arziki da ake fama da shi. Hakan na cikin ƙudurin da aka cimmawa a zaman majalisar zartarwa ta jihar, wacce Dauda Lawal ya shugabanta. Majalisar ta kuma umarci kwamishinan shari'a da ya kafa wata kotu ta musamman da za ta dinga shari'a a kan masu abubuwan hawa a jihar. Kazalika, majalisar ta amince da ƙirƙiro tashoshin manyan motoci na tirela guda biyu. Hakan na da nufin rage cunkoson abubuwan hawa a jihar. Duka a wajen zaman an gabatarwa da Gwamna Dauda rahoton matsayin manyan ayyuka daban-daban da aka ba da a jihar. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon kayayyakin koyo da koyarwa da Hukumar Ilimi ta Bai Ɗaya da ke Abuja tare da haɗin gwiwar Asusun Kula da Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, suke bayarwa ga makarantun firamare da ƙananan sakandare 366 na jihar Zamfara. Wakilinmu na fadar gwamnati Ibrahim Abdulmalik na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da raba kayan koyo da koyarwa ga makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar. Gwamnan ya ce samar da kayayyakin zai taimaka gaya ga makarantun jihar domin farfaɗo da bunƙasa lamuran ilimi, kasancewar inganta ilimi shine abin da gwamnatinsa ta sa a gaba.
Yau akwai kayayyaki wanda muka samu wanda za a raba a makarantunmu tun daga primary har zuwa secondary school. Wannan kayayyaki za su taimaka mana wajen ci gaba da ilimi a wannan jiha tamu, wanda abu ne wanda muna da rauni a kan shi. Game da kuka sani, 11 ga watan 2023 mun yanke dokar ta kwana a kan ilimi. Abu ne wanda kowa ya sani, yau idan ana maganar ilimi a Najeriya, a cikin jihohi, Zamfara tana can ƙasa, can baya, wanda abu ne duk mai kishi ba zai ji daɗin wannan abu ba. Idan babu ilimi, kusan in ce babu ci gaba na al'umma. Malaman da kuke gani da za su koyar da ku, idan babu ilimi ba za su koyar da ku ba. Wannan na'urar da kuke gani, idan babu ilimi ba za a yi su ba, da makamantansu. Saboda haka dole ne mu ba ilimi muhimmanci. Cikin ƙudurinmu, kamar yadda kuka sani, da ikon Allah mun biya kuɗaɗe na jarabawar NECO da WAEC, wanda yanzu haka da yawa ɗalibai sun samu satifiket ɗinsu duka na NECO da na WAEC.
Gwamna Dauda Ya kuma buƙaci shugabannin makarantun da ɗalibai da su yi amfani da kayayyakin da aka ba su ta hanyar da ya dace, da kuma jan hankali tare da kira ga shugabannin makarantun da cewar gwamnati za ta ɗauki mataki ga duk wanda ya bari aka sace waɗannan kayan, musamman kayan wutar lantarki mai amfani da hasken rana.
Akwai solar panel wanda za a sa a makarantun nan wanda za su taimaka ma yaranmu da su kansu malamai. Na ba da umarnin cewa duk principal ɗin da ta bari ko ya bari aka saci wannan panel, to a bakin aikin shi ko a bakin aikinta. Don ya kamata duk irin abubuwan nan mu ba su muhimmanci. Bai kamata komi aka yi ba ya zamanto cewa mu muna ƙoƙarin mu, ko kuma kuna ɓata. Ba zai yiwu ba. Abu ne wanda sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ci gaban ilimi a wannan jiha tamu. So ina fata wannan amana da aka baku a matsayinku na shugabannin waɗannan makarantu, za ku riƙe wannan amana da ikon Allah, don ilimi yana da muhimmanci a rayuwarmu.
Kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya jaddada shirinsa na tabbatar da ƙudurin gwamnatin jihar domin farfaɗo da bunƙasa ilimi a faɗin jihar. Kwamishinan ya tabbatar da cewar babban burinsa shine ya ga cewa ya taimaka wajen dawo da daraja da martabar ilimi a jihar, fannin da ya sami tasgaro da taɓarɓarewa mai yawa a gwamnatocin da suka gabata.
Firamare da na gaba da firamare na ƙananan hukumomi guda 14. Duk da ke waɗannan kayan da muka gani a aje na ƙananan hukumomi guda huɗu ne kawai wanda aka fitar domin a ba su domin gwaji, amma sauran kayayyakin suna nan, insha Allahu za a gabatar da su ga duka sauran ƙananan hukumomi. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wannan ƙuduri ne na gwamna wanda ya tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa ilimi shi ne a ginshiƙe shi na biyu a cikin ginshiƙan shi guda shidda wanda ke so ya gabatar domin ci gaban jihar Zamfara. To wannan ya nuna cewa gwamna da gaske yake yi, gwamna tsakani da Allah yake yi, kuma gwamna ya nuna cewar duk ko ina ana neman taimako da tallafi wanda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kowane ne wanda yake masoyi ne na jihar Zamfara domin a samu ci gaban ilimi a jihar Zamfara. To wannan taimako da aka gani na gudunmuwa ce wadda a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta Abuja, wato UBEC, da kuma hukumar ilimin yara ƙanana UNICEF suka ba da wannan gudunmuwa, wanda kuma ita gwamnatin jiha ta ba ta damar nata kason gudunmuwa wanda aka hada aka kawo waɗannan kayayyaki domin ganin cewa an raba su ga makarantu domin yaran mu 'yan makaranta na firamare da sakandare su samu ingantaccen ilimi cikin yadda Allah. Wannan zai yi tasiri babba ganin cewa inda aka fito baya da gwamnatocin baya sun watsar da harkar ilimi. Wayannan kayayyaki da aka kawo zai ba da damar cewa da malamai da ɗalibai su yi aiki tukuru domin an ba su kayan aiki. Da can abin da ake yi, kamar ka ɗauki mai aiki ne ka kai shi gona ka aje shi, ba hauya, ba wani abu da zai aiki da shi, dole tsaye za a yi kawai, ba abin da zai gano. Amma yanzu ga kayan aiki an bayar, don haka babu wata hujja da wanda ya je yin aiki ya ce ba zai yi ba, malami ba zai ce ba zai karantarwa ba, ɗalibi ba zai ce ba zai yi karatu ba, domin in ana kukan babu littafai, yanzu ga littafai. Idan babu ana maganar babu a kayan rubutu, yanzu ga kayan rubutu.
A jawabin shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, cewar akwai kyakkyawan tsare-tsare da za a bi don tabbatar da raba kayayyakin ga duk makarantun da ke faɗin jihar.
Na ba da kayan koyon karatu zuwa ga makarantun da mu a ƙananan hukumomi daban-daban. Wannan kayayyaki, kamar yadda kuke gani, akwai littattafai na koyon karatu, akwai abubuwan na na'urorin zamani na samar da wutar lantarki domin gudanar da koyon karatu ta hanyar intanet wanda ake cewa e-learning. Akwai solar panels, akwai batteries, akwai inverters da kuma charge controllers da sauransu. Akwai littattafai na ajujuwa daban-daban tun daga matakin ƙasa har zuwa sama, ECCDE ne har zuwa primary har zuwa junior secondary school.
Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya a ranar Talata ta dakatar da zanga-zanga da suka shirya ta kwana 2 a faɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta fitar da wata takarda bayan taro da ke nuna cewa an cimma buƙatar da ake nema tun ranar farko ta zanga-zangar.
Haka ma zaman ya kawo ƙarshen dakatar da zanga-zanga a ranar ta biyu. Al'ummar Najeriya na fama da hauhawar kayayyakin abinci, tsadar kuɗaɗen ƙasar waje, tsadar rayuwa, matsalolin rayuwa sanadiyyar cire tallafin man fetur, wanda ya jawo zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta yi wani zama da shugabannin ƙungiyar ƙwadago a ranar Litinin, wanda zaman ya tashi baram-baram, wanda ya yi sanadiyyar yin zanga-zangar. Wata kotu a Kano ta umarci da a kama mawaƙi Ado Gwanja tare da haramta masa halartar wajen bukukuwa. Wakilinmu na Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Babbar kotun da ke jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Isa Gwanja tare da haramta masa yin waƙoƙi ko zuwa wajen taron bukukuwa. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da Majalisar Malamai ta shigar gaban kotun na ƙalubalantar salon da Ado Gwanja yake yi a yayin da yake gudanar da waƙoƙinsa. Sai dai bayan hakan Gwanja ya garzaya kotu inda ya nemi ta ba shi kariya domin hana a kama shi. A zaman kotun da ya gabata, kotun ta yi umarnin da a kama Gwanja tare da hana shi waƙoƙi da kuma halartar tarukan gidajen biki har zuwa lokacin da za a kammala bincike. A wani labarin kuma, Majalisar Dokokin Jihar Kano na shirin wajabta gwajin lafiya ga ma'aurata kafin aure. A jiya Talata ne dai ƙudurin da ke son mayar da gwajin cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV, ciwon hanta da sikila kafin aure ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dokokin ta Jihar Kano. Musa Ali Kachako, wakilin mazaɓar Takai wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin dokar, ya bayyana a muhawararsa ta farko cewa jihar ta sha fama da matsalolin lafiya daban-daban da suka haɗa da cutar ƙanjamau, saboda mutane kan yi aure ba tare da sun je an yi gwajin lafiyarsu ba. Ya ce ƙudurin idan har ya zama doka, zai ceci rayuka da dama waɗanda ba a haifa ba daga barazanar kamuwa daga cututtuka. A nashi ɓangaren, Aminu Sa'ad, memba mai wakiltar mazaɓar Ungogo, ya ce jihohin Jigawa, Katsina da Kaduna sun zartar da irin wannan dokoki tun a baya domin magance matsalolin kiwon lafiya. Ya ce tilas ne jihar Kano da ke da mafi yawan al'umma a ƙasar nan za ta zartar da ƙudurin doka don kare lafiyar al'ummar jihar ta hanyar yi musu gwaje-gwaje kafin a yi aure. Shugaban majalisa Ismail Falgore ya miƙa ƙudurin dokar bayan kammala karatu na biyu ga kwamitin lafiya domin ci gaba da gudanar da ayyukan majalisa tare da gabatar da rahoto ga majalisar nan da makonni 4 masu zuwa. A nan kuma, Jami'ar Bayero ta Kano za ta karrama mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya, shugaban Bankin Raya Afirka AfDB, Dr. Akinwumi Adesina da digirin girmamawa duba da gudunmawar da suka bayar a fannin ilimi da ci gaban matasa. A wata sanarwa da mai ba mataimakin shugaban majalisar dattawan shawara kan harkokin yaɗa labarai, Ismail Mudassir ya fitar, ta bayyana cewa hakan ya zo ne a ranar Talatar da ta gabata. Sanarwar ta ce bikin za a yi shi ne a ranar Asabar 2 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki, a yayin bikin yaye ɗaliban jami'ar karo na 38 a sabuwar jami'ar da ke kan titin Gwarzo a Kano. Mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Sagir Adamu Abbas ya ce hukumar jami'ar ce ta amince da wannan ƙuduri na karrama su da digirin girmamawa domin sun cancanci hakan. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
An gudanar da zaɓen ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu a cikin nasara. An sake zaɓen Alhaji Kale Alhaji Bukar a matsayin shugaba a karo na biyu. Muhammad Umar, shugaban kwamitin shirya zaɓen, ya bayyana hakan jim kaɗan da kammala zaɓen. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
131, 132, 133, 134, 135, 136, 137.
Zaben na ƙungiyar Harmonize Association na ƙaramar hukumar Damaturu ya gudana a cikin tsari, cikin lumana. Shugaban kwamitin shirya wannan zaɓe, Muhammad Umar Korwango, ya ayyana Alhaji Kale Alhaji Bukar a matsayin wanda ya nasarar lashe wannan zaɓe.
An gudanar da zaɓe tare da 'yan takarkaru guda biyu, Alhaji Kale A. Bukar da Alhaji Aliyu Abdullahi. Alhaji Aliyu Abdullahi yana da ƙuri'a 124, wadda Alhaji Kale A. Bukar yana da ƙuri'a 37, 137, wadda sakamako ya tabbatar da cewa Alhaji Kale Abubakar shi ya lashe wannan zaɓe.
A ɓangare guda, Alhaji Muhammad Muktar Kime da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya ce babu shakka wannan kwamitin zaɓe sun shirya zaɓe mai nasara, ya kuma kira ga waɗanda suka yi nasara da su adalci da riƙon amana.
A wannan zaɓe na yi farin ciki da wannan zaɓe, yadda aka fara har aka zo aka gama shi lafiya. Kaga ni ne mai farin ciki, ba samu wani abu ba, an successfully an gama. Gaskiya abun farin ciki ne. Chairman Alhaji Kale, na san shi yana da haƙuri. Ni dai fata na, abin da nake so, ya zauna da al'ummansa da exconsa, kowa a bashi dama ya yi aikinsa. Ba da dama yin aiki shine zai samu haɗin kai na al'umma duka, amma in an samu bisa ba haka ba, za a samu matsala. Saboda haka muna roƙo local government chairman branch na Harmonized Trade Association a haɗa kai a yi abu ɗaya, mu duka daga sama har kasa mu ji daɗin tafiya na wannan ƙungiya.
Alhaji Kale Alhaji Bukar da ya yi nasarar sake lashe waɗannan zaɓe da aka yi a matsayin shugaban 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu ya yi wa Allah godiya, kana ya godiya ga ɗimbin jama'a da suka haɗu domin ƙara zaɓarsa a karo na biyu.
Na gode a jama'a da suka zo suka bani goyon baya, suka baro ayyukansu da kasuwancinsu da gurin neman abincinsu, suka zo domin su zaɓe ni shugaba na iya shekaru 4. Na gode musu, Allah saka musu da alkhairi. Yanda jama'a suka zaɓo ni, ina addu'a Allah ya bani ikon nima sakanta musu da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin 'ya'yan kasuwar ga yadda suke cewa.
Yana da kyau dukkan sauran kungiyoyi su zo su koyi da ƙungiyar Harmonized irin abubuwa da ta yi na shirya zaɓe, wanda wannan zaɓe da aka yi duniya ta gani ta yaba an yi.
Wannan zaɓen gaskiya na yi murna, an yi shi lafiya kalau, yadda muka tsara shi an yi shi lafiya kalau, mun gode, alhamdulillah.
Daga Damaturan jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, bari in tuna muku muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki matasa aiki a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da kayayyakin koyon aiki ga ƙananan makarantun firamare. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta dakatar da zanga-zangar kwana 2 da suka shirya. Haka ma kun ji cewa an gudanar da zaɓen ƙungiyar 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Damaturu, jihar Yobe. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin aiwatar da rahoton Orosanye. A madadin abokanan aiki, ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.